Duk lokacin da gwamnati ta yi shakulatin ɓangaro da wani al'amari guda ɗaya, to yana linkin ko yana miƙawa ya haɗe da wani. Matsalar Zamfara ita ta kawo wancan.
Wancan da yake faruwa a Maiduguri.
Ƙwarai kuwa. Idan ɗan yaƙi da ɗaya da bayan da yake Borno ya yi da makaman sai ce ya gudu. Wani ya koma ya saranda ba dan Allah ba. Ko ya tuba muzuru. Ka san tuba muzuru ai.
Yau a tuba, gobe a koma.
Yawwa, in ya sha wahala zai ce ya daina. To sai gano wasu daban kuma sun bullo. An samu baharin daji, an samu wane ne, hatta kai ga in baka manta ba, a kwana-kwanan nan aka wato ainihin garkuwa da wasu 'yan mata guda biyu.
Haka.
In kana sanar da wannan.
Tagwaye, haka.
Tagwaye. Har ta kai kuma duk tsaron da muke da shi a ƙasa ta kai an kasa kwato su a gwamnatance, har sai da sanata na wannan ɓangare ya ba da miliyan 6 da ɗaiɗaikun mutane, watakila kai ma ka bayar, ban sani ba, da irin su Mr.
Da aka nema.
President. Ka ga fahimce ni, sana kwato innan mutanen. Wannan yana nuna wayancan da suka sanar da ashe kura ce da fata akuya.
Wato ba miƙa wuyan ba ne ba na gaske.
Ba miƙa wuya ne na gaske ba. Yana nuna musu cewa kenan gwamnatin ta yi wato ainihin za mu iya cewa riƙon sa kai na kashi da al'amarin, to su ma ba za su dawo. Lokacin da suka ja baya, a yan tsorata da gwamnatin.
Haka.
Ana ganin cewa za ta yi duk abin da ya dace, za ta yi abin da ya kamata. Sai bullo wa'ancan mutanen daga Zamfara, su kuma sai aga suna karcin karansu ba babbaka.
Abun tun yana ƙarami.
Yana ƙarami, yana ƙarami, Yanzu ya ana tashin gari guda.
dinga girma.
Bambancin sa da wa'ancan nan ta da kayar baya, wa'annan mutane ne wanda su ba su fito da sunan wani addini ba.
Ba ko wata ƙungiya.
Ba wata ƙungiya ba.
wani abu.
Mutane da suke ta'addanci da sunan kawukansu, amma ta'addancin da suke kusan iri ɗaya ne. To ƙarfin da wa'annan suke yi, ba a samu wata gwamnati ta zo ta taka musu birki ba, jami'an tsaro ba su ce komai ba. Kana sanar cewa gwamnan garin har cewa shi ya yi resigning, ya fita daga shugaban tsaro na jiharsa. To wannan shi ya dawo da wa'ancan suka sa giyar baya, suka yi rabas.